Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar Su. Wayar Daddy da ta yi ƙara ya saka ya ɗauka, ganin sunan mahaifin Ibsan. Sun jima suna magana, gaba ɗaya Zaid baya gane me suke cewa har suka gama. "Zaid, yaushe ka fara ƙoƙarin kisa ban sani ba?" Daddy ya faɗa da mamaki yana riƙe haɓa yana faɗar haka, ya san daga inda maganar ta fito. Hakan ya saka ya ce, "Dad, na yi mata warning akan ganinta da wannan yaron, amma ba ta ji. Nan gaba na sake ganinta a wajen sai na harbe shi da ƙafa," ya faɗa lokaci ɗaya fuskarsa na juyawa yanayin ɓacin rai. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaid, me kake so ka koma ne har haka? Kayi kidnapping, yanzu kuma kisa kake son yi, Zaid, ko? Wace irin banzayen halayya ka sake ɗauko kanka haka?" Daddy ya faɗa cikin faɗa da alama ransa ya ɓaci. "Yanzu Daddy, ina kallo sai na dinga ganin wani da matata na ƙyale shi? Matata fa? Wallahi ba zai yiwu ba. In dai ba wanda suke ciki ɗaya da ita ba, sai na yi mata hukunci daidai da shi." Zuba masa ido kawai Daddy ya yi har ya shige ban ɗaki ya bar Daddy a tsaye baki a buɗe. Ya lura lamarin Zaid ba jajayen ido yake buƙata da faɗa ba, addu'a ce kawai za ta yi maganin abin da yake yi. Kwafa Daddy yayi ya fice daga ɗakin. Washe gari da wata irin yunwa Zaid ya tashi, da ƙyar ya samu ya yi wanka ya shirya ya sauko ƙasa, don yadda yake jin cikinsa a lokacin fruit ba zai ɗauke shi ba. Kicin ya tarar Anti Amina tana ta aikin haɗawa Daddy breakfast kamar kullum. Bai kalle ta ba balle ta saka ran zai mata magana. Ya ɗauki ƙaramar tukunya ya kunna gas ya ɗora tare da zuba ruwa. A gefe suke ita da shi, kasancewar gas ɗin ba shi da nisa da ɗan uwansa. Durowa ya buɗe ya tsiyayi mai ya zuba a tukunyar. Kayan miya ya gani a inda ake ajiye su ya ɗauka ya wanke su ya kunna blender ya markaɗa su ya zuba a tukunyar. Nan da nan ya kammala dafa indomi ya juye a bawul ya saka fork yana niyyar fita. Anti Amina da ke kallonsa tun shigowarsa bata ce mai komai ba, sai da zai fita ta ce, "Akwai zoɓo a firij in kana so." Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Na sha na mutu ko?" Abin da ya ce mata kenan ya fice ya barta baki a buɗe. Iman da take tsaye tana kallon su ta ƙaraso kicin ɗin ta kalli Anti Amina ta ce, "Anti, ni fa gaskiya na gaji da zama haka kawai. Sunan ina da aure, amma da ni da wanda ba shi da shi duka ɗaya muke. Babu wani abin a ƙasa ne har yanzu wai?" Iman, "Har yanzu abbanki bai ce komai ba, yayi shiru ne, ni ma kuma jiran maganarsa nake. Gaskiya da sake ni kam na gaji wallahi," ta faɗa tana ficewa daga kicin. Amina ta bisa da kallo. Karfe 12 na rana su Uncle Sani suka dira a gidan a ranar, har da Mama Asma'u suka zo. Kaf ɗinsu suna zaune ana ta hira sama-sama ana ɗan motsa baki. Yaya babba ya ce, "Ni kan bana ba za mu leƙa Madina ba ne, Abubakar?" Daddy ya ɗan yi murmushi kaɗan ya ce, "Insha Allah ba za a fasa zuwa ba." Abin da ya ce kenan kawai ya ja bakinsa ya shiru. Takun da suka jiyo ne daga bayansu ya sanya duka suka juya suna kallon wanda yake tahowa. Zaid ne ya yi kyau cikin ƙananan kaya da ya saba sakawa, sai dai wannan masu mutunci ne. Dan wandon har ƙasa yake, rigar ma tana da faɗi ga tsayi. Tsayawa yayi ya kalle su ɗaya bayan ɗaya har sai da ya zo kan Mama Asma'u, sannan da fuska kaɗan ya ce, "Mama, yaushe kika zo?" "Ban wani jima da zuwa ba, kai nake ta baza ido nake nema tun ɗazu," ta faɗa da murmushi a fuskarta. "Me yasa baki kira na zo mun gaisa ba? Ya gida?" "Lafiya lau Zaid, ya aikin naka?" "Alhamdulillah," ba ta amsa. "Masha Allah, ashe kuma ka girma ka yi aure, duk da auren naka babu gayyata," ta faɗa da niyyar zolayya tana kallonsa da murmushi. Annurin da ya bayyana a fuskarsa ne ya ɗauke, tamke fuska ya kalle ta ya ce, "Wace matata? Ni ba ni da wata mata a duniya sai wacce nake niyyar yi. Ki daina faɗar haka, ina ganin girman ki," ya faɗa yana niyyar tafiya. Cak ya tsaya ya kalli su Uncle Sani ya ce, "Oh sorry, na manta ba mu gaisa ba ko, ina kwanan ku?" Ya faɗa yana niyyar fita. "Zaid." Daddy ya kira sunan shi cikin taushin murya. "Dad, ina da aiki, ana ta nema na a kamfani, kar ka ce na tsaya please," ya faɗa a shagwabe kamar zai yi kuka. "Ɗana, daman shawara muke nema akan tafiyar mu Saudiya, ya kake gani, za a je ko kuma kawai a bari sai Allah ya kai mu azumi?" Uncle Sani ya tambaya da murmushi a fuskarsa. Kowa kallon Uncle Sani yake da mamaki a fuskarsa, shi ma kansa Zaid ɗin mamaki ne a fuskarsa. "Ɗanka kuma ni?" Tab Zaid ya furta a hankali yana kawar da kansa gefe. "Kai muke jira, ya kake gani?" Ya katse wa Zaid tunani. "Ba da kuɗi na za a je Saudiya ba, haka sai na ga dama zan je, so ba matsala ba ne in wanda zai biya muku ya ga zai iya. Fine," ya faɗa yana ɗage kafaɗarsa tare da ficewa daga falon. Da kallon takaici Uncle Sani ya bi shi, sam shi ba haka Ya so abin ya kasance ba. Ku dai yi haƙuri da shi dan Allah. Saudiya kuma insha Allah za a je, kowa ya aiko min da fasfot ɗinsa, nan da sati ɗaya za mu tafi insha Allah. Dadi ya faɗa dan ya wanke takaicin da zai ɗura musu. Baba Bala da Baba Saifullahi da Mama Asma'u sai godiya suke, amma yaya babba da ya tamke fuska dan shi san ba haka ya so ba, ya so Zaid ya ce ba za a je ba dan baya so a je Saudiya din ne gaba ɗaya. Ya san in dai aka je Dadi zai ta'adda Allah ya kare shi da duk mai nufarsa da sharri, Allah zai kare shi daga duk wani mugun nufi nasu. Wannan dalilin ya saka baya so a je. Kamar yadda ya yi alkawarin a ranar ba zai je inda Ibtisam take ba, hakan ce ta kasance kuwa. Duk da da ƙyar ya jure, garin Allah ya waye. Yana tashi da safe aka yi masa kiran gaggawa a kamfani. Dole sai da ya dawo ya yi sallar la'asar, ya shirya cikin ƙananan kaya da ya saba sakawa kullum. Yana niyyar fitowa daga ɗakin suka haɗu da Hamid ya shigo. Kallon sa Hamid ya ce, "Wow Zaid, kaga yadda kai kyau kuwa?" Tabarakallah, Zaid ya bashi amsa yana wuce shi. "Ni da na zo wajenka, ina kuma zaka je? Ka tsaya mana dan Allah," ya faɗa yana bin bayansa da sassarfa. Bai tsaya ba sai da ya kai tsakiyar gidan zai kunna mota, Hamid ɗin ya ƙaraso yana faɗin, "Haba Zaid, ina zaka je ne dan Allah? Ka san muna da abin yi. Malam, koma ka kulle min ɗaki," ya faɗa yana hararsa. "Na ji, zan koma na kulle maka, amma dan Allah ka jira ni na raka ka," ya faɗa yana komawa da sauri. Bai jima ba ya dawo, yayi sa'a ya gan shi a zaune a mota yana jiransa. Ya buɗe ya shiga, ya fizgi motar a guje suka fita daga gate ɗin. "Yauwa Zaid, ya maganar tamu?" Hamid ya faɗa yana kallon sa. Banza ya yi masa, bai ce komai ba, ya ci gaba da tuƙinsa cikin ƙwarewa. Kaga abin da yake haɗa ni da kai kenan zai wulaƙancin tsiya gare ka. Nan ma bai ce komai ba, ya shiga da tuƙinsa har ya faka motar a Barakat Store, ya buɗe ya fice ya bar shi a ciki. Da kallo Hamid ya bi shi kawai har ya daina ganin sa. Ya jima sosai kafin ya fito, hannunsa riƙe da zoɓo mai sanyi, bayansa kuma ma'aikacin store ɗin ne riƙe da manyan ledoji guda biyu. Ya buɗe bayan motar ya saka, Zaid ya bashi kuɗi yana ta godiya. Ya shiga motar ya tafi. Zaid, wai ina za mu je ne? "Yanzu ka yi tambaya mai kyau, zan je wajen bebi na," ya faɗa yana ci gaba da tuƙinsa. Bai ce komai ba har suka isa ƙofar gidansu Ibtisam. "Ina ne nan kuma?" Hamid ya tambaya yana kallon sa yana kuma kallon gidansu Ibtisam. Bai ce komai ba, ya buɗe motar yana kallon ƙofar gidan kafin ya juya ya buɗe bayan motar yana niyyar ɗauko kayan da suke bayan motar. Cak ya tsaya kamar an saka masa fas, ya juyo a hankali har ya zuba idonsa akan fuskar Ibtisam da take tafiyarta a hankali ita da Jidda. Ƙare mata kallo yake, sanye take da riga da siket na atamfa. Rigar har gwiwa, siket ɗin kuma straight ne. Tsaga ‘yar kaɗan a baya, kanta ta yafa baƙin shantili, bel ya sauko har tsintsiyar hannunta. Sosai ta yi kyau, duk da ba kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Mai Napep ɗin da ta gani shine ya sake ɗauke hankalinta ga kallon inda suke. Ta kalli Jidda tana faɗin, "Jidda, kin ga mun huta fita titi," ta faɗi haka tana tsayar da mai Napep ɗin. Tsayawa yayi ya matso kusa da su ya ce, "Hajiya, ina za ku je?" "Hoto da za mu je," Jidda ta bashi amsa. "1,000 za ku bayar," ya faɗa yana kallon su. Murmushi Ifti ta yi jin rainin hankalin da ya yi musu, shi ma sai ya yi murmushi. Sai take cewa, "Ka yi dariya mana, ka san ka faɗi abin da ba zai yiwu ba." Faɗin irin ƙunar da zuciyar Zaid ta yi a lokacin ɓata baki ne, ransa ya ɓaci, fuskarsa ta yi ja, kana ganin sa ka san yana cikin ɓacin rai. A hankali yake takowa har ya iso ya riƙe ƙarfen Napep ɗin. A lokacin har sun shiga, ya kalli mai Napep ɗin fuskarsa a haɗe ya ce, "Wa ya saka ka ka ɗauke su?" Ya tambaya yana sake tamke fuska. "Ka ji mutum, aiki nake ina neman ciniki, suka zo suka yi min ciniki, ba dole na ɗauke su ba?" Ya faɗa yana kallon Zaid. "To daga yau ko wani ɗan uwanka mai irin wannan abin ka gani zai ɗauke su, kar ka bari, balle kai da kanka," ya faɗa yana saka hannu aljihu ya ɗauko 5,000 ya bashi. Haɗa ido suka yi da Ibtisam da take zaune a cikin Napep ɗin kawai tana kallon sa. "Ku fito," shine abin da ya faɗa yana barin jikin Napep ɗin. Ganin ba su fito ba ya saki kallon su ya ce, "Ba na maimaita magana." Jidda ta fito, sannan ita ma Ibtisam ɗin ta fito tana ɗaure da fuskarta. Tafiya yake suna bin sa har suka kai inda motarsa take, ya buɗe back seat ɗin ya kwashe kayan ya mayar boot, kana ya ce, "Ku shiga." Ibtisam ta kalli Jidda, ita ma ta kalle ta, suka dawo da kallon su ga Zaid da ya kafe su da ido yana yi musu wani irin kallon alamun in ba za ku shiga ba za ku jawo wa kanku.
Ina za mu je? Ibtisam ta tambaya tana kallon sa. Kallon ta yi tare da zuba mata harara ya ce, "Sai da kanku zan yi." Kafin Ibtisam ta ce wani abin, Jidda ta shiga motar ta zauna. Ganin hakan dole ita ma ta shiga. Jan motar ya yi ba tare da ya yi magana ba suka fara barin cikin unguwar. "Ina wuni?" Jidda ta faɗa a sanyaye tana kallon su duka. Hamid ne ya Saki murmushi ya juyo ya kalle ta ya ce, "Kin wuni lafiya?" "Lafiya lau, ya makaranta?" "Alhamdulillah," ta faɗa tana mayar da hankalinta kan titi. "Ina za ku je?" Zaid ya tambaya yana ci gaba da tuƙa motarsa. "Hotoro bus stop za mu je," Jidda ta bashi amsa. "Ita ba ta da baki ne?" Ya faɗa yana ci gaba da tuƙinsa. Shiru motar ta yi, babu wanda ya yi magana, sai daga baya ta buɗe a hankali ta ce, "Ina wuni?" Daga haka ta ja bakinta ta shiru don ta san ba amsawa zai yi ba. Haka kuwa aka yi, Hamid ne kawai ya amsa. Shi kuwa sai tsaki ma da ya ja ya kalli Hamid ya ce, "A Hotoro ina ne bus stop? Baka san bus stop ba yanzu?" Ya tambaya da mamaki. Banzan kallo ya watsa masa. Kana ya ce, "Na sani, ƙarya nake maka nake tambayar ka," ya faɗa a fuska yana kallon Hamid. "Allah ya baka haƙuri Almasifatu, mu je sai na nuna maka," Hamid ya faɗa yana ƙunshe dariya. Ibtisam kuwa mamaki ne ya kama ta ganin yana yi wa ɗan uwansa namiji faɗa, ashe faɗan ba ita kaɗai yake yi wa ba. "Matar mu, kin gani ban san sunanki ba," Hamid ya faɗa yana kallon Ibtisam. Ɗan ɗaga kai ta yi ta kalle shi, ta ɗan taɓe baki ta ce, "Mata kuma? Ka gyara kalaman dai." Murmushi Hamid ya ce, "Okay, sorry, our wife to be." Murmushin ita ma ta yi ta ce, "Duk da dai ba sunan nawa ba ne, amma bara na baka amsar tambayar ka. Amsar tambayar ka, sunana Ibtisam." "Wow, ka ji wani sunan yan gayu. Z," Hamid ya faɗa yana kallon Z, bai kula da yanayin da Z ɗin ya shiga ba. Ya ci gaba da faɗin, "Makaranta fa?" "Ina level 300 a Yusuf Maitama Sule, but yanzu ka san ana strike." "Ai daman private university ya dace da ke Ibtisam, don wannan yajin aikin akai New Year ba a koma ba." "Gaskiya dai kam, amma ni da na kusa gamawa, ina ni ina canja school? Sai ki ga kin kammala, classmate ɗinki ba su gama ba. Ai karatu a Najeriya ya lalace gaba ɗaya. Which course?" Sai da ta sauke ajiyar zuciya kana ta ce, "Microbiology." "Masha Allah, Allah ya taimaka. Ke fa ƙanwata?" ya faɗa yana kallon Jidda. Ɓoye fuskar ta yi a bayan Ibtisam ta ce, "This year na gama SSCE," ta faɗa tana ɗan murmushi. Dariya yayi kaɗan ya ce, "A lalle ki ce ku yanzu za ku fara bokon ma. But in kin tashi neman school ki nemi Skyline ko Maryam Abacha, is better ki zauna kina ɓata time ɗinki. Ya kamata." Yana ɗan sake waiwayowa yana kallonta. "Ni da yake ma College of Nursing and Midwifery nake so," ta bashi amsa tana ɗagowa suka haɗa ido. Zaro ido waje ya ce, "Babbar yarinya, kin ɗauki course mai kyau kam, Allah ya taimaka." Ta amsa da amin. Z, kaga kuwa akwai inda nake so na je wallahi a Hotoro, sai ka ajiye ni, ya faɗa yana kallon Z da yanayinsa. Da ke ga direba ka samu ku, wallahi haushinka nake ji sosai, ji nake kamar na fasa maka baki a motar nan. Ka kula in ba so kake ka koma da haƙori ɗaya a hannu ba. Ya ƙarasa faɗa yana nuna shi da yatsa tare da yin ƙwafa. "To me ya taɓo ka kuma kai da abun faɗa baya maka wahala?" Bai bashi amsa ba sai girgiza kai dai ya ci gaba da driving ɗinsa. Ibtisam ya kira sunanta a tausashe cikin ƙasan maƙoshi wanda ta ji hakan har cikin ɓargon da ke cikin ƙashinta. "Mm," ta amsa murya a sanyaye dan kiran sunanta da yayi a rana ta farko yayi bala'in tafiya da imaninta. "From today kar na ji, kar na sake ganin kin hau wani abu wai shi keke napep. Ba ma ke kaɗai ba, har wacce take kusa da ke. I don't like it. Kin ji ko?" Ya faɗa cikin kakkausan murya yana kallon ta Tamiro. Haɗa ido suka yi, Tamiro ta ɗan ɗauke kanta ta ce to, abin da ta ce kenan, dan ita bata san abin da za ta ce masa ba. Dan Abba ya karɓi motar da ya bayar a dinga kai su unguwa, kasancewar ta zama rigima a gidan, shi yasa ya hana kowa hawa in dai ba matan gidan za a kai unguwa ba. Babu wanda ya sake magana har aka zo inda shi ya sani. Hamid ne ya dinka nuna masa har bus stop. Yana zuwa bus stop, Jidda ta nuna layin gidan, suka shiga layin suka tsaya a ƙofar wani gida mai kyau. "Ina ne nan?" ya tambaya yana kallon su. "Gidan Dada ne, our granny," Jidda ta bashi amsa a taƙaice. "Karfe nawa za ku koma gida?" ya tambaya yana kallon ta. Jidda za ta yi magana ta yi saurin ɗaga hannu. "Ita ta bani amsa, after Magrib," ta bashi amsa a ciki. "Okay, ku jira zan aiko a ɗauke ku, kar na turo a ce kun tafi," ya faɗa yana danna lock ɗin motar. "Sai an jima, mun gode," Jidda ta faɗa tana fita daga motar. Hamid ya yi murmushi ya ce, "To Jidda, ku gaida kakar tamu." Ta yi murmushi suka shiga ciki. "Shege mutumi na, wallahi yarinyar nan ta yi mugun yi. Ashe dai ka iya zaɓe, ka ganta kuwa?" Hamid ya faɗa bayan su Ibtisam sun shiga cikin gida. "Shege," Zaid ya maimaita yana kallon Hamid. "Yi haƙuri, ba haka zan ce ba. Kyawunta ne ya zautar da kai." Hamid, kana cewa kyawunta ne ya zautar da kai a gaban idona? Are you mad, Hamid? She is my wife fa. Ko ka manta ne, Hamid? Kasa ƙarasa ya yi saboda nauyin da ya ji ƙirjinsa ya yi masa, ga kuma faɗan da yake yi.
Zaro ido Hamid ya yi ganin yadda yanayinsa ya sauya lokaci ɗaya, hankalinsa ya tashi ya ce, "I'm sorry Zaid, wallahi ban faɗa da wata manufa ba, hasali ma da wasa nake maka maganar. Calm down please," ya faɗa a ruɗe yana kallon Z ɗin da ya kifa kansa akan sitiyarin mota yana haki. Sosai yake jin zuciyarsa na wani irin tsalle in ya tuno murmushin da ta yi wa Hamid, ga kuma yaban kyawunta da Hamid yake yi, sai ya ji wani dogon abu mai kama da mashi ya soki zuciyarsa. A hankali ya dinka sauke numfashi, kana ya ɗago kai, idansa sun koma jajaye, ya kunna motar, bai ce komai ba ya fara tafiya. "Ka yi haƙuri ka ji Z, ban san za ka yi kishi da abin da na faɗa ba." Kusan suɓucewa tiyarin motar ya yi a hannunsa saboda zallar ɓacin rai. Ya kalli Hamid ya ce, "Ba ka ɗauka zan yi kishi ba ka ce. In ban yi kishi ba Hamid, dariya zan yi? I'm talking to you, dariya zan yi?" Ya faɗa cikin ɗaga murya yana dukan sitiyarin motar cikin wani irin takaici. Kan motar ne ya ƙwace ya zo dukan wata bishiya. Hamid ya yi saurin dawo da shi daidai yana kallon Z ɗin da tsantsar damuwa a fuskarsa. Wuci yake yana tuka motar. Shi kam Hamid addu'a kawai yake Allah ya kai su gida lafiya, kar ya kashe su a hanya. Suna isowa gate ɗin gidansu Zed ya ce, "Tsaya na sauka, ba sai na shiga ciki ba," ya faɗa ba tare da ya kalle shi ba, ko kallon gefen da yake ma bai yi ba. Ya danna hon aka buɗe masa, ya cilla motar cikin gidan, ya gama fakin ya buɗe motar ya fito, shi ma ya fito ya nufi hanyar fita yana murmushi. Shi kuma ya yi cikin gida ransa a matuƙar ɓaci. A cikin gidan kuwa yana shiga Anta Amina da take dakon jiran dawowarsa ta shiga ɗakin Iman da gudu ta ce, "Maza ya dawo, tashi ki je kafin ya kuma fita." Jiki na rawa Iman ta miƙe hijabinta har ƙasa ta ce, "Anti, ina ƙamshin kuwa?" "Kina yi mana Iman, maza ki je, kin san halin mijin naki." Da sauri ta fita ta nufi saman Z, gabanta na dukan ɗari ɗari. A buɗe ƙofar falon take. Hakan ya sa ta ji daɗi ta shiga da sallama ta mayar da ƙofar ta rufe. Ci gaba take da takawa har ta zo ƙofar ɗakin nasa, ta kasa kunne ko za ta ji wani abin. Tsit, babu motsin komai, kamar babu kowa a ɗakin. Hakan ya ba ta ƙarfin gwiwa tura ƙofar ɗakin ta shiga. Ya fito daga ban ɗaki, ita kuma ta shigo ɗakin. Ya kalle ta da mamaki amma sai ya ɓoye mamakinsa. Bai kula ta ba, ya zauna a gefen gado tare da ɗauko wayarsa. Ganin bai mata faɗa ba ya hantare ta ba, ta ji wani irin sanyi a ranta, ta yi murmushi ta tako a hankali zuwa inda yake. Zare hijabinta ta yi, kayan jikinta suka bayyana. Sanye take da wando tirikwata sai riga wacce ko cibiya bata rufe ba, kanta babu dan kwali. "Sanda zuwa baby na," ta faɗa da shagwabe tana niyyar kai hannunta jikinsa. Kamshin turarenta ne ya bugar masa kai, yayi saurin dafa kansa yana yamutsa fuska. Ita kuma ganin bai hana ta ba ya saka ta zauna kusa da shi tana niyyar kai hannunta kafaɗarsa, yayi saurin riƙe hannun nata. Zuba wa hannun ido yayi kamar yana so ya gano wani abin da yake jikin hannun. Murɗe shi yayi har sai da ya ba da sautin ƙas, ta saki ƙara idan tana cikowa da hawaye. "Ke kin san waye Z kuwa? Da kin san ni da baki zo a haka kina tunanin wai zaki ɗauki hankali na ba. Da ke da yaron namiji wanda bai haura shekara 5 ba haka kuke a wajena," ya faɗa yana sake murɗe hannun nata. Idan ta ya fito waje tana niyyar sume masa. Marinta yayi ta farfaɗo, kana ya saka ƙafa ya tankaɗa ta ta faɗa a ƙasa, ya dafe kansa don sosai turaren ya ratsa shi. Ya ce, "Na baki 10 sakan ki bar min ɗaki, in ba haka ba." Ai bata jira ta miƙe ba ta fita da sauri, hannunta na yi mata ciwo sosai. Wa shi ma ya furta tare da kwanciya akan gadon ya dafe kansa. Wani irin zirzir yake ji a jikinsa, ko ina na jikinsa yake ji wani irin abu yana masa yawo kamar tafiyar kiyashi. Miƙewa ya zaune ya buɗe bedside ɗin kusa da shi, ya ɗauko magani ya ɓalla, ya ɗauki ruwan da yake ajiyewa a kusa da shi ya sha. Ajiyar zuciya yake saukewa a hankali yana lumshe ido. A haka bacci ya ɗauke shi. Bai tashi ba sai 6 na yamma. Ya miƙe da ƙyar ya shiga ban ɗaki ya yi wanka tare da alwala ya fito. Maimakon ya fara shiryawa sai ya zauna gefen gado ya dafe kansa, har lokacin yana cikin yanayin da yake jin sa. Cijewa ya miƙe ya shirya ya fita daga ɗakin, ya shiga small cafe ɗinsa ya haɗa kofi mai zafin gaske ya fito ya zauna. Sha yake a hankali yana kallon wani wajen daban. Our wife to be, abin da Hamid ya faɗa ne ya faɗo masa rai, sai kuwa ya yi cilli da kwaf ɗin ya fashe a wajen. Tsaki ya ja kawai ya miƙe ya koma ɗakin ya ɗauki wayarsa da makullin mota ya sauka ta waje. Masallaci ya shiga ya nemi waje ya zauna har aka tayar da sallah aka idar, ya ɗan zauna jim kaɗan kafin ya miƙe ya fito. A harabar gidansu suka haɗu Da Dadi ya yi saurin ɗauke kansa don kar ma Dadi ya masa magana. "Zad, ina zaka je?" Dadi ya tambaya yana ƙoƙarin shiga ciki. "Yanzu zan dawo," ya bashi amsa yana shiga cikin motar don baya so ya tsayar da shi. A hankali yake tafiya yana bin hanyar da suka bi ɗazu har ya ƙarasa bus stop. Wayarsa ya ɗauka ya ɗan yi dube-dube, kana ya danna kira har ya katse ba a ɗauka ba. Ya sake kiran, ana biyan aka ɗauka tare da sallama. "Wa alaiki salam, ku fito ga direban nan ya zo ɗaukar ku yana waje." Yana gama faɗa mata hakan kawai ya datse kiran ya ci gaba da tuƙinsa. A can ɓangaren Ibtisan kuwa kallon Jidda ta yi da mamaki ta ce, "Jidda, shine fa a ina ya samu namba ta? To ina zan sani? Kin ga tashi mu fita tun kafin ya ɓalla mu. Dan ni wallahi tsoro yake bani," Jidda ta faɗa tana miƙewa tare da yafa mayafinta. Dada da ta fito daga ɗaki ta gansu a tsaye ta ce, "A'a, ba dai tafiya za ku yi ba." "Tafiya za mu yi Dada," Jidda ta bata amsa tana neman wayarta. "To ba laifi. Ku gaida iyayen naku, ungo wannan ku hau mota," ta faɗa tana miƙo musu 2,000. Karɓa suka yi, suka yi mata godiya suka fito. Motar da aka kawo su ɗazu suka gani fitilolinta a kunne. "Anti Ifti, ki shiga gaba kawai, ni baya zan shiga." Kafin ta ce wani abu Jidda ta ƙara da sauri ta buɗe motar ta shiga da sallama. A ciki ya amsa mata. A lokacin Ifti ta buɗe gaban motar ta shiga ba tare da ta lura da waye a ciki ba. Tana juyowa da niyyar gaida wanda ya turo suka haɗa ido, ta yi saurin ɗauke idonta, shi kuma ya miƙe daga kwancen da yake ya gyara kujerar. "Inda direba ɗin ne haka zaki shigo gaba ki zauna kamar matarsa?" ya faɗa lokacin da ya fara jan motar, fuskar nan tasa a haɗe. Shiru ta yi bata amsa masa ba don bata san abin da faɗa ba. Juyowar da ya yi ya kalle ta ya saka ta ɗan turo baki gaba. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ai ba shi ɗin ba ne, don har ga Allah takura kanta take zama waje ɗaya da shi, kawai daurewa take sabida Abba." Bai ce komai ba suka ci gaba da tafiya, babu wanda ya sake magana har suka iso ƙofar gidansu. Jidda ta buɗe murfin motar ta ce, "Mun gode, ki ɗauki kaya a boot ki shiga da shi ciki ki gaida mama," ya faɗa yana buɗe boot ɗin ta cikin motar. Zagayawa ta yi ta ɗauki leda ɗaya, Allah ya sa Jafar na wajen ta bashi leda ɗaya. Suka shiga ciki, hannu ta saka za ta buɗe ita ma ya mayar da lock ɗin motar ya kulle, yana bin hannun nata da kallo. Jan lallen da yake zane a tafin hannunta ne yayi bala'in tafiya da imaninsa. Bai san lokacin da ya kamo hannun nata ba, ya zuba wa zanen henna ɗin ido, ya fito raɗau raɗau ga zanen ƙananu dan ɗan yatsansa ya saka yana bin zanen hannun nata a hankali cikin ɗaukar hankali. "Me sunan shi?" ya faɗa yana ci gaba da zana yatsansa akan zanen lallen. So take ta ƙwace hannunta amma kamar ya saka mata wani abu na rashin kuzari a jikinta ya kashe mata jiki. Yadda yake bin zanen lallen hannunta ba ƙaramin kashe mata jiki yayi ba, har ta limshe ido bata san ta yi ba. Henna ta furta can ƙasan maƙoshi, idanta har lokacin ya lumshe. Kiss ya yi wa tafin hannun nata, ƙamshin lallen ya bugi hancinsa, ya ɗan yatsa na fuska. Ɗan ƙwace hannunta ta yi ba tare da ta kalle shi ba. "Da me ake yi?" ya tambaya yana kallon fuskarta. Kallonsa ta yi, shi ma ita yake kallo, suka haɗa ido ya ɗaga mata gira guda ɗaya. Ta yi saurin saukar da kanta ƙasa ta ce, "Lalle me lalle? Ban san yaya zan ce maka ba. Okay, ya yi miki kyau. Lokacin da mamana tana nan tana yi a hannunta." Bata ce komai ba, kanta dai yana ƙasa, ji take kamar ta haɗa shi da tagar gilas ɗin motar ya yanka masa wuya. "Do you love me?" Kamar daga sama ta ji tambayar tasa sai gabanta ya faɗi, ta kasa ɗagowa ta kalle shi. Girgiza masa kai ta yi alamun a'a. Sake tamke fuskar sai ya shi kike so ba ni ba ko? Ɗaga masa kai ta yi alamun e, sai kuwa ya saka hannu ya doke mata baki. "A gabana kike faɗar haka?" ya tambaya cikin faɗa kamar zai dake ta. Riƙe bakin ta yi don ta ji zafi ba kaɗan ba. Idan ta ya kawo ruwa, hawayen da take ta riƙewa suka fara zubowa. "Wait, me yasa ba kya so na?" Cikin muryar kuka ta ce, "Ni ba kai ne bana so ba, halayyar ka ce bana so," ta faɗa lokacin kuka ya fara cin ƙarfinta. Kallonta yake da mamaki, daga ɗan bige mata baki sai wannan uban kuka kamar wadda ya dake ta. Sai kuwa ta sake bashi haushi ya ce, "Wace halayyar tawa? Ina da halayya ne mara kyau? Kalli kanka, ji wani zane kamar ba musulmi ba. Sam baka amfani da kayanmu na Hausawa sai dai na Turawa." Zaro ido yayi waje cike da dubun mamakin ta ya ce, "Oh, dan na ce ina son ki har kin samu bakin da zaki faɗa min wannan magana? San da kake min ɗin ya saka na faɗa, dan na san zaka iya canjawa tunda har kana so na ɗin. Wa ya gaya miki son da nake miki har ya kai ki tsaya a gabana kina faɗa min wannan maganar? Kin manta waye ni?" Ya faɗa yana ɗan ɗaga murya. "Another bad behavior. Ba abin da baki faɗa min ba, kuma a haka kake cewa kana so na kana yi min faɗa. Ba dole na fi son Khalid ba tunda shi baya min faɗa, duk abin da nake so shi yake so." Ya ɗauke ta da mari mai zafin gaske ce, "Khalid again? Kunnen ƙashi ne da ke ko?
Sau nawa zan miki warning a kansa? Yau shine har na faɗar sunansa a gabana a kuma cikin idona. Oh God, kin san ya nake ji? Ya faɗa yana ɗan dafe kansa cikin faɗa. Dafa take da kuncinta tana kuka sosai tana jin sa yana faɗansa. "Get out for my car," ya faɗa yana wuci. Another one shine duka. A haka zan soka kana duka na? Ba zan taɓa son mutum mai irin halayyarka ba. I said get out, ya faɗa da ɗan ƙarfi yana nuna mata ƙofa. Sorry, ta faɗa cikin kuka. Ya ɗago ido suka haɗa ido a lokacin da hawaye suka gangaro a idanta. Ta ɗauke kai ta buɗe murfin motar ta fita ta shige gida da sauri, ko waiwayensa ba ta yi. Da ƙarfi ya binciki motar har yana tayar da ƙura ya bar unguwar, zuciyarsa na yi masa wani irin ƙuna kamar ana tafasa ta haka yake ji. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar Su.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade